Zuri'a Biyu, littafi na 15. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kyama. Littafin Zuri'a Biyu, littafi na 15. A littafin da gabata, littafi na 14, mun dakata ne da inda cikin fushi da kuma ƙunan zuciya Farida ta fara neman abin da za ta jefi Shamsuddin da shi, ta rasa. Takalmi ta cire ta saita daidai inda ta taɓa fasa mishi ta raɗa mishi. Sai dai kan wannan karon bai fashe ba, bai kai mintuna 3 ba wajen ya tashi, hawaye ne mai zafi ya zubo mishi. Ba tare da ya share ba ya tayar da motan ta ce, "Kaɗan ma ka gani, gobe ma ka ƙara cewa kana so na, ƙwayar idon ka zan tsiyayar." A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Littafin ya samu rubutu daga Ruqayyah Ibrahim Gawata, wanda ni Abubakar Sadiq namiji wanda ke karanto muku shi a ƙarƙashin ɗaukar nauyin wasu bayin Allah kuma ƙungiya da ke cikin mu da masoyan mu. Mutum 11. Shamsuddin gudu yake kamar zai tashi sama, yana ajiye ta ya miƙa ma mai gadi ki hanyar waje. Daidai Fa'iza na ƙoƙarin shigowa da motanta, da sauri ta danna mishi wani ta gade ko juyawa bai yi ba. Ta kashe motan ta fita da sauri ta nufi wajen shi. "Malam Shamsuddin, barka da yamma." Ƙoƙarin ƙirƙirar murmushi ya ce, "Barka dai, Hajiya." Ta ƙare mishi kallo ta ce, "Da alama mutuniyar taka ta baƙanta ma Sadauki rai ko? Dan Allah ka yi haƙuri da halin yaya Fatima. Ya Farida, mun rasa ma inda ta yi gadon halin nata. Wallahi halin banzan nan nata duk iyayenmu da kakanninmu ba halinsu ba ne." Ganin kulun da ke kumbure a goshin shi ya sosa mata zuciya, ji ta kamar ma ta fashe da kuka, ko ba a gaya mata ba ta san aikin Farida ne. Ta ji wani haushin Farida ya kama ta, da ƙyar ta ƙaƙalo baƙin cikin da ke cikin ranta ta fito da shi. Ya ƙaƙalo mata murmushi ya ce, "Haba haba, matsala ne matsalan nema ai matsalan yana ga neman halak ne." Take ta kuma tabbatarwa tabbas ita ta aikata. Ta ce, "In ma ba za ka damu ba, don Allah ko zan samu namban ka, ko gaisawa ne ma rinƙa yi?" Shiru ya yi na seconds kafin nan ya karɓi wayan da take miƙa mishi. Ya yi dialing namban shi ya miƙa mata. Ta kalli namban ta ce cikin murmushi, "Bari in kira ka don ko in tabbatar ba wrong number ka bani ba." Dariya ya yi kawai, "Just kidding," ta faɗa tana kallon fuskan shi, tana jin son shi na ƙara kuma ratsa ta. "In zo rage maka hanya?" "No, kar ki damu, yanzu ma zan samu abin hawa. Je ki huta, ke da kika dawo yanzu," ya faɗa yana tafiya. "Anyway, sai mun yi waya an jima, kai saving number na kaji?" "I will," ya faɗa ya bar wajen. Kallon shi ta har yayi nisa kafin nan ta koma wajen motar ta ɗauke da murmushi. Tana tuna abin da Faridan ta yi mishi, ta ɓata rai ta ƙarasa cikin. Dare ɗakin Farida ta nufa, ta buɗe ƙofan da ƙarfi. Faris na kwance daga ita sai skirt. Iya cinya, babu bra, tana shan fresh milk. Ta mayar da kallonta ƙofa cikin masifa ta ce, "Ke kuma wani irin iskanci ne haka zaki shigo min ɗaki ko sallama babu?" Faiza ta ƙaraso ciki ta ce, "Ya Farida, ya kamata ki sani wulaƙanci ba shi da kyau, in yau ke ne gobe ba ke ba ne. Baka ma san inda ma rayuwa za ta kai ka ba." "To uwata, kin saka ni a gaba kina yi min masifa ko? Har da ma wani nasiha, sai ka ce wani nisa'arki. Nasiha nake miki yanzu, abin da kika wa Shamsuddin direba kin kyauta kenan? Me laifin shi dan yana driving ɗinki?" Faris ta ajiye cup ɗin hannunta ta ce, "To sabon salo. Don common direban kika saka ma, don common direba ma kika saka ni a gaba kina ma gaya min magana san ranki? Ai kuwa wulaƙanta wannan shashashin yanzu ma na fara, kin janyo mishi ma ki yadda ma zaki munafuka kawai. Samun ki yayi ma ya gaya miki ma dan ma ya ga ga uwata ko? Ai da sai ki rufe ni kawai da duka ma zai fi, mahaukaciya mai biye wa 'ya'yan aikinta. Fita min a ɗaki, wawuya kawai wacce bata san darajar kanta ba." Faiza ta jima tana kallon ta kafin ta girgiza kai cikin takaici ta yi waje tana kwafa. Shamsuddin na komawa gida ya kula. Ya kulle kanshi a ɗaki ya ɗauki hoton Farida yana kallo ya ce, "Ya Allah ka cire min san yarinyar nan, na rasa wani irin jarabawa ne wannan. Ina son ki Farida, son ki ba zai taɓa barin rayuwata ba. Ina son ki sosai, ban san ya zan yi da rayuwata ba. Kuma son ki ya gagara raguwa a cikin zuciyata." Sai hawaye shar ya jima a haka kafin nan ya ɗaura alwala ya fara tada sallah. Washe gari Shamsuddin ya zo da safe ɗaukan Paris, tana fitowa ta ga Fa'iza da Shamsuddin suna hira, sai murmushi Fa'iza ke yi ta ƙarewa Shamsuddin ɗin kallo, ya bata haushi don yana hira da 'yar gida. A ganin ta bai tsaya a matsayin shi na direba ba. Ta yatsa fuska ta ce, Wai kai kan baka da wani kaya ne, kullum da kaya ɗaya, ko gajiya ma baka yi? Ba ma wannan ba, anya kuna da Ido a gidan nan ku? Kuna da iron a gidanku kuwa? Ta kamo ƙasan farar rigan shi tana kallo, ta kuma yatsina fuska ta ce, "Anya ma ka ma yi wanka kuwa? Na ji wani wari-wari ke yi kamar ma bunsuru. Gaskiya in har ma kana son yin aiki da ni, dole ka yi tsafta, don ma ba zan iya harka da ƙazami irin ka ba." Shamsuddin kunya da baƙin ciki ya biya kama shi, ji yayi kamar ma ya fashe da kuka. Kullum sai ya yi wanka, ya goge kayan shi, ya feshe turare, duk da kayan ma ba sa da yawa, amma kan yana ƙoƙarin goge su ya goge kullum kayan shi, baya rabuwa da karin guga. Amma saboda yau Faris zai ta wulaƙanta shi ne kawai a gaban Fa'iza, me yasa? Me yasa kawai bata da aikin yi sai cin mutunci? Fa'iza ta ce, "Me damuwanki ne wai? Ya Farida, me yasa ma ba kya son a zauna lafiya ne? Duk wanda ma ya ga Shamsuddin ya san yana da tsafta. Wallahi ko ke ba za ki nuna mishi tsafta ba. Salon kawai ki kaskantar da shi." Faris ta ja tsaki. "Don ubanki, akan direba kike gaya min maganar banza kuma a gabansa? Direba ba mutum ba ne? Baki san ranar da zai miki wata rana ba ko? Kila ma sai kin roƙe shi ma alfarma wata rana. Ba wulaƙanta ɗan adam ba ko? Don kowa ma da ranar shi, wallahi tallahi ko kare ma ai da ranar sa, ballantana ɗan adam." Faris ta watsar da yawu ta ce, "Allah ya sauwaƙe ma wannan matsiyacin yake, me ma wannan matsiyacin yake da shi da zan nemi alfarma a wajen shi? Tir, har abada ba shi da abin da zan roƙe shi, aniyar ke biki wawuya kawai wacce bata san darajar kanta ba." Dadi ya fito don za ofis ya ce, "Me yake faruwa ne a nan?" Faris ta kuma zubar da yawo ta nuna Shamsuddin ta ce, "This man stink, gaskiya a canza min direba, ba na son wannan ƙazamin, wari yake daɗi kuma kullum da kaya ɗaya." Dadi ya kalli Shamsuddin ya ga kayan shi fes-fes ya ce, "Haba haba princess, ina laifin kayan jikin Shamsuddin? Har ma kamshi mai daɗi na je yana yi." Faris ta zaro ido ta ce, "Wannan ƙarnin kake cewa kamshi? Haba Daddy, look at him." Daddy ya ɓata rai ya ce, "Ya isa ka wuce, ku je school, za mu yi magana in kun dawo." Shamsuddin yana jan mota yana hawaye, tana kallon shi ta madubi tana dariya, in suka haɗa ido ta mishi gwalo ta ce, "Kaɗan ma ka gani da kanka za ka ce ma ba za ka iya aikin ba, ka tafi in samu ‘yanci in dinga tuƙa mota na da kaina. Don tsabagen ma rashin zuciya da kwaɗayi ba ka zauna ba." A ranar Shamsuddin ya jawo shin kanshi da ya kasa daina son Faris, kuka ya har ya gaji kuma ya kasa bacci. Shamsuddin ya kai akalla ba ƙasar ba sati 3 da fara tuƙa Farida, santa kuma ƙaruwa yake a cikin zuciyar shi. Duk lokacin da zai ganta sai ya ji kamar ma ana ninninka santa ne, yayin da ita kuma ta buɗe shafukan wulaƙanci kala-kala, na yau daban na gobe daban. Shamsuddin ya sha maruka babu adadi, haka takalminta da ya abu kaɗan za ta cire ta raɗa mishi a kai. Ta fitar mishi da jini a jiki sau babu adadi. Kwaɗa mishi takalmi take yi, kwaɗa masa takalmi ya zame mata jiki, wani lokaci ma a cikin mutane za ta kwaɗa mishi takalmi. In suka je shopping shine ke ɗaukan kayan, duk dai inda suka shiga sai ta tabbatar ta nuna cewa shi ɗin ba wani mai mutunci ba ne, direbanta ne. Hakan yana damun Shamsuddin sosai, amma ya rasa ya zai yi, kuma dama bai da yadda zai yi. A ɗaya ɓangaren kuma Fa'iza ta yi zurfi cikin soyayyar Shamsuddin, ji take kamar ma ta fito ta gaya mishi, kullum dai da shi take kwana kuma da shi take tashi. Ta shishshige mishi sosai, duk wanda ma ke kusa da shi ko da ita sun san ma da son da Fa'iza ke mishi, har tausayi take bashi don ya san wahalar son maso wani. Tunda shi ma dai faman da yake kenan. Sai dai kan yayi fuska kamar bai gane ba, in ban da ma son Farida ya riga da ya gama da shi, ai da zai saurari Fa'iza ko don baya son ta, don ta ko da a ce baya son ta ai tana da halin ƙwarai sosai. Akwai ranar da ta kira shi a waya, bayan ya ɗaga suna gaisa ta ce, "Don Allah ina son ka raka ni supermarket ran Asabar in baka da abun yi ranar." Ba tare da yayi wani dogon tunani ba ya ce, "A ba matsala, kaman ƙarfe nawa?" Ta ba shi amsa kuma ta ba shi lokaci. Ran Asabar ɗin ta biyo ta unguwansu ta yi picking ɗin shi suka wuce Sasto. Wajen takalman maza suka fara zuwa. Ta zaɓa mishi guda biyar masu kyawu, ta ɗauka mishi shirt masu kyawu da wanduna da turaruka. Ya ce, "Wai wa kike ɗauka wa wannan kayan? Hope dai ba ni ba." Ta mishi fari da ido ta ce, "In ba kai ba to waye nake da shi da zan siya wa kaya?" Ta kashe ido ɗaya ta ci gaba da zaɓa masa. Ta kashe mishi kuɗi aƙalla ba a ƙasar ba ya fi ₦50,000. Yayin da ita kuma ko abu ɗaya ba ta ɗauka ba. Ita ta riƙe kayan har suka shiga mota. Wajen da yake aiki ta wuce da shi suka zauna suka sha ice cream, yana ta bata labarin lokacin da yake aiki a wajen. Abokan shi suka zo wajen suka gaisa, sai yamma suka koma gida. Fa'iza ji take kamar ma an mata babban kyauta don lokacin da suka samu da Shamsuddin da ya karɓi kayan ya mata godiya, ta ce, "Haba, kar ka damu, anything for you." Ya kuma godiya ya yi gaba, ya ƙi nuna mata ya gane me take nufi. Bayan kwana 4 da zuwan su tafiya Ya taso zuwa Adamawa garin su Paris. An yi musu rasuwa, duk gidan Daddy ne ya ce su je. A falo Paris ta fashe da kuka ta ce, "Daddy, don Allah ku je ku dawo, ni ina gida." Daddy ya ce, "Haba Princess, ƙanin abba na ne fa ya rasu, uwa ɗaya uba ɗaya. Sai a ce magajiyar dadinta bata je ba. Please dan Allah ki haƙuri, kwana 2 kawai za mu yi, kin ji? Ki zo mu tafi Adamawa." Paris ta fara buga kafa akan ba za ta je ba, ta ce, "Daddy, ka san Granny ba so na take ba, yanzu ma ina zuwa za ta ɓata min rai kenan. Ni fa dama na ce ma ba zan sake zuwa a banza wata tsohuwa ma ta dinga ɓata min rai ba." Daddy ya ce, "Come, come up, Princess, you are talking about my mom." Ya canza mood ɗin shi sosai. Ta turo baki ta ce, "Daddy, ai ita ce ba ta so na, ƙiri-ƙiri fa take nunawa. Tana son kowa a gidan nan amma ta tsane ni. Bata san ma in bata san ba ta son ma ta dinga gani na, ba ta so na, ni ma kan haka, kamar yadda ba ta so na ni ba na son ta. Gaskiya in na je ma ba zan raga mata ba, tana ma min zan rama, dan ma ba tsoronta nake ji ba. Haka kawai ta kuma takura min." Pup! Ta ji saukan mari a bakinta. Ai da sauri ta riƙe bakinta dan ta yi raurau kamar ma za ta yi kuka. Bata juyo ba, ta san Momi ce dai za ta zabga mata wannan uwar mari. Ta zabga mata uwar hara ta ce, "Me na miki?" Momi ta ce, "Uban waye kike ma wuya kawai, mara kunyar banza. Kar ki ga ma yana son ki, ki ɗauka ma za ki ci mutuncin mahaifiyar shi. Ke dai kan ba kya da hankali wallahi, san ma ba kya shakar ido. In kuma jin zancen nan a bakin ki, ko mu je ki yi wa inna rashin kunya, in ma ban ɓaɓɓalla ki ba, wacce ma bata san halacci ba, wawuya kawai." Ta turo baki ta ce, "Daddy, ka ganta ko? Ba abun da na yi mata fa ta fara duka na fa, kuma ma ba zan je Yolan ba." Tana buga kafa ta shige ɗaki, suka sauke ajiyan zuciya. Daddy yayi bayan ta. Ɗaki ta buga da ƙofa da ƙarfi kamar ma mahaukaciya. Ya mayar da kallon shi wajen Momi, hannu duka biyu ta haɗa ta saka a wajen bakinta alaman ma ban haƙuri. Ya girgiza kai ya ce, "It's okay Amina, she is still a kid." A ranan ya kira Shamsuddin ya gaya mishi zancen tafiya Adamawa akan da shi za a je. Shamsuddin ya ce, "Allah ya kai mu." Washe gari da wuri dai suka bar garin Kano zuwa Adamawa. Paris sai cika take tana batsewa, motan da take ciki Shamsuddin ne ke ja, ita da Salim a baya. Fa'iza na gaban mota, sai hira suke da Shamsuddin. Paris ta cika ta batse, haushin Fa'iza take akan me ma za ta zage tana hira da common driver, a ganinta ai zubar da aji ne. Ɗayan motan kuma direban Daddy ke tukawa. Fani na gaba, Momi da Daddy na baya, suka isa Adamawa lafiya ƙalau. Family house suka wuce direct, sashin kakarsu Inna suka wuce kamar ma yadda suka saba. Paris ba haka ta so ba, sai dai kan bata da option. Gida ne babba mai sashi daban-daban, gefen Inna kakansu ya fi kowanne girma da haɗuwa. Suna shiga jikoki suka yi wajen kakar tasu da ke zaune tana fama da ciwon kafa, suna mata oyoyo. Ita ko Paris ɗosanewa ta yi a bakin kujera tana yatsine fuska, can ta buɗe baki kamar ma doluwa ta ce, "Ya kike?" Mummy ta saukar da kai cikin kunya, ji take kamar ma ta nutse ƙasa. Dama can tana matuƙar kunyar surukar tata kamar mami, sai gashi Paris ta fara bata hali. Hajiya Inna ta watsa mata kallon banza ta ce, "Yadda ubanki yake ja'ira mara ta ido. Amina, wai me yasa ma kuka taho min ma da wannan abar gida? Ba na ce in za ku taho ku dinga ajiye ta a gida ba, don ma ba na son kayan takaici." Paris ta turo baki ta ce, "Ai ni ma takura min masu kai cewa sai na zo, in ma ba haka ba me zai kawo ni? Ko kin ɗauka ni ma ɗin so nake ma in zo? Me zan ci a wannan ƙauyen ƙayau in ma ba dole ba?" Ta miƙe da jakanta ta yi ɗaki. Hajiya Inna ta ɗaga murya ta ce, "Yarinya, ba ki ga ƙauye ba sai nan gaba. Addu'a nake Allah mayar da ke ƙauyenki ki gane ba kya da wayo, mara kunyar banza kawai." Ta yo dogon tsaki. Hajiya Amina hankalinta ya yi mugun tashi, ta sauko daga kan kujera ta zauna a ƙasa ta ce, "Hajiya, don Allah ki yi haƙuri." Hajiya Inna ta zabga mata rara ta ce, Ke kika san wannan ba, babu abin da ya dame ni. Ni ba abin da ya dame ni ba ne. Shi Mustapha ai ya ga zai iya ne ko?" Ta ci gaba da hira da 'yan jikokinta. Babbar magana. Kwana ɗaya suka yi a gidan amma san ma babu daɗi. Hajiya Inna da Paris ba sa jituwa ko kaɗan, kamar wuta da auduga. Sun yi faɗa sosai har Hajiya Inna ta ce Paris ba za ta kwana mata a gado ba. Paris ta yi fushi ta fito falo ta kwana. Allah Allah take gari ya waye su tafi. Da safe da Alhaji Almustapha ya shigo ya ga Paris a falo ta saka kuka ta ce, "Daddy, ban san me na yawa mamarka ba, ta tsane ni. Ni tun da ma na zo ma gidan nan ma take gaya min maganganu, tana zagi na. Tana zagin ka har tana hana ni kwana a ɗakinta. Gaskiya ni dai kan ba zan sake zuwa gidan nan ba. In ma za ku zo ku zo, amma ban da ni. In ka ganni a gidan nan, Kar ki ƙara zuwa gidan. Kar ki ƙara zuwa gidan mana, ni ce da godiya ai, dan ma da ma kin taimake ni ma na ma tsanin buɗe ido ma in ganki a rayuwa na. Allah ya sa ma daga rana irin ta yau ma na daina maganin ki ke na Allah ya sa ma daga rana irin ta yau ma na daina ganin ki kenan har abada. Mahaukaciya mara tunani, da ke ɗin ma da ke ɗin mai hankali ce da kin gane meye duniya take ciki, kin natsu kin riƙe maraicinki, amma ina ba kya da hankali san ma kuma ba kya da iyaye masu gaya miki gaskiya. Hajiya Inna ce ta katse ta da waɗannan rikiɗaɗɗun maganganu waɗanda kuma suke rikirkitar da tunanin wanda aka faɗa ma. Faris ta ce, ni kar ma ki ƙara zaga min iyaye, babu abin da suka miki. Haba tsohuwa, sai masifa, na rasa ma me na tsare miki kika tsane ni. Daɗin abun ni ma bana son ki. Hajiya Inna ta fara faɗa tana zagin Paris kamar ma za ta ari baki. Ta ce, akwai ranar ƙin dillanci, za ki ce na gaya miki, mara wayo kawai. Alhaji Almustapha ya ce, Hajiya, dan Allah ki haƙuri, ya isa haka, Farida yarinya ce za ta daina. Dalla tafi can shashasha kawai wanda ma bai san ma me yake mishi ciwo ba. In ba haka ba ma yaushe ma za ka tsaya kana ɓata lokacin ka ma akan wannan abar? Haka dai yayi ta bata haƙuri, yana ta bata haƙuri. Zuciya babu daɗi, duka duka suka bar gidan zuwa gidan Umma mahaifiyar Momi. Ta tarbe su a mutunce, ita ma ba wani sake ma Farida ta yi sosai ba, sai dai kan da sauƙi akan na Hajiya Inna. Shamsuddin ya samu tarba mai kyawu a Yola, an ba shi waje mai kyawu, kuma Fa'iza minti kaɗan za ta leƙa shi ta kawo mishi abun da zai saka a bakinsa. Suna dawowa Alhaji ya kira Shamsuddin gefe ya ce, alhamdulillah mun dawo lafiya, sannu da ƙoƙari Malam Shamsuddin. Ina sane da zancen aikinka, ina kan bincikawa, da an samu zan maka magana. Ga albashinka. Ya ciro kuɗi a aljihun shi ya bashi ₦40,000. Ya cire wani ₦40,000 ɗin ya bashi ya ce, ga wannan ka siya kayan sakawa. Godiya sosai Shamsuddin ya fara yana mamakin halin ƙwarai irin na Alhaji Almustapha. A ɗaya ɓangaren kuma yana tana inda Paris ta samu nata halin mara kyawu. Da ya koma gida ya shiga musu da tsaraba sosai, har da wanda Hajiya ta ɗiba mishi wanda suka dawo da shi daga Yola. Sun yi murnan dawowan shi. Bayan sun ci abincin dare suna hira, Shamsuddin ya fito da kuɗi da Alhaji ya bashi ya miƙa wa Abba ya ce, yau na karɓi albashi na, har ya ban kyautar ₦40,000 ya ce in sai kayan sakawa. Abban su ya ce, ikon Allah, gaskiya mutumin nan yana da kirki, bayan albashi mai tsoka har da ma kyautar kuɗi, Allah ya saka mishi da alkhairi, an gode, an gode sosai. Wai waye wannan ogan naka ne? Ban gane kwatancen da kake min kwanakin nan ba fa. Shamsuddin ya fara mishi kwatancen Alhaji Almustapha, take annurin fuskan shi ya ɗauke da ya gane wane ne ogan ɗan nashi. Shamsuddin ya ce, Abba, ka san shi ne? Na san shi sosai ma. Wace ce a cikin yaran nashi kake tuƙawa? In ce dai ba wannan mara idon ba Farida. Shamsuddin ya zaro ido waje ce, ita ce fa Abba. Me yasa ka ce haka? Abba ya sauke ajiyar zuciya ya ce, kuma har ka iya haƙuri da ita na wata guda? Gaskiya da na san ita ce da ban bar ka ma tun farko, ita ce yarinyar da ta taɓa marina kwanaki fa. Shamsuddin da zufa ya gama wankewa fuska ya gwalo ido waje ya ce, what? Kana nufin Farida ce ta maka wulaƙancin nan? Turƙa shi. Faridan lallai ta taro match, za ta san ma na zama ɗan halak ne. Babbar magana. To, kamar yadda kuka sani dai kuna sauraron wannan labari daga bakin Abubakar Sadiq Namiji One. Ah, wanda ya samu rubutu daga Ruqayyah Ibrahim Gawata. Kamar yadda na sanar da ku, wasu bayan Allah mutum 11 daga cikin membobi na mu da masoyanmu suka ɗauki nauyin wannan labari. Abba ya kama kafafuwan Abba ya kama kafaɗun Shamsuddin ya ce, "Hi, calm down, ba na son wannan fushin naka." Take Shamsuddin ɗin ya rikide kamar ma bai taɓa dariya ba, idan shi ya kaɗa ya jajir ya ce, Abba, calm down. How can I calm down? Dama yarinyar da ta wulaƙanta mahaifina nake ta ɓata lokaci a kanta, ya zama dole in yi maganinta, kuma aiki na na daina daga yau. Abba ya ce, tsaya ka ji, ba za ka taɓa barin aikinka ba. Abin da ya faru ya riga da ya faru, na yafe mata, don haka kar in kuma ji ka ce ma za ka bar aikinka, tunda dai babanta ya maka alkawarin aiki mai kyau nan gaba. Ka ci gaba da lallaɓawa har Allah ya fito maka da wani aikin. Inda ko da ganin ka ma ba za ta yi ba, bare ma ta maka rashin mutunci. Shamsuddin sai sauƙi ajiyar zuciya yake yayi akai akai. Ƙanwar shi da ke zaune kusa da shi ta ce, yaya, ya kamata ka koya mata hankali, ka nuna mata ubanmu ya ci ya wuce wulaƙanci wallahi. Ummansu ta kawo mata duka ba ta same ta ba don gocewar da ta yi. Ta ce, kin ci gidanku mara hankali kawai, sarkin haɗa guri. To bai koya mata ba, ‘yar tsugudidi.
Baki kanwata turo ta ce, "Allah Umma ya kamata ya koya mata hankali tunda dai ta ce bata da mutunci." Umman ta ɗauki takalmi ta jefe ta da shi, da gudu ta bar wajen. Abba ya ci gaba da ba Shamsuddin ɗin baki yana ta ba shi haƙuri. Washe gari ya kama ranar Asabar zuwa aiki, don haka ma ya zama na shi a gida cikin takaici. Allah Allah yake Monday don ma ya je aiki. Hotunan Farida na ɗakin ya tattara gaba ɗaya. Dama kuma da kanshi ya zana abin shi. Wani tsaron ne ya kama shi ya nemi son ta ya rasa gaba ɗaya, kamar ma da can ma bai ma taɓa ji yana son ta ba. Ranar Monday da sauri ya yi wanka ya shirya cikin sabon kayan da ya siya, ya saka ɗaya daga cikin takalmin da Fa'iza ta saya mishi. Ya ɗauko designer turare ya fesa. Gashin shi ya taje ya shafa mai, ya ɗauko farin fauda ya zuba kaɗan a hannu ya murza a fuska kafin nan ya fita. Bayan ya yi wa iyayen shi sallama ya fito ya ciro baƙin gilas ya kwama a fuska. Yana isa gidan su Faris ya buɗe gate, mai gadi yana leƙawa ya buɗe mishi. Da ya shigo gaisuwa kawai da ya suka yi tsakankanin su. Ganin babu annuri a fuskan shi yasa Malam Idi bai bi shi da wasa da suka saba yi kullum da koyaushe ba. Jikin motan Farida ya je ya jingina da motan, ya naɗe hannayen shi ya kuma naɗe kafa ɗaya. Bai fi mintuna 5 da zuwa ba ta fito riƙe da key tana karkaɗawa. "His his," ta faɗa tana kallon bayan Shamsuddin. A hankali ya juyo ya kalle ta. Key ɗin hannunta ta wurga mishi. Carab ya cafke ya buɗe motan ya shiga ya mayar ya rufe. Faris ta bi shi da kallo tana mamakin shi. Yau babu wasa tattare da shi. Ta buga gilas ɗin motan, ya sauke gilas yana kallon ta. Ta ce, "Wa kake so ya buɗe min ƙofa?" Banza yayi da ita, ya mayar da kai kan rediyo ɗin mota ya connecting da wayan shi ya kunna waƙa. Gajiya ta yi da tsayawa a waje tana kallon agogo don tana da lectures da safen nan, kuma ma wani mugun lecturer ne suke da shi a cewar ta, don ya sa mata tsama don ba sa shiri da shi. Ta kuma buga window da ƙarfi, ya yi banza da ita kamar ma baya cikin motan. Da ta gaji don kanta ne ta buɗe mota ta shiga da ƙarfi ta kulle ƙofan. Bai ɓata lokaci bai tayar da motan ya bar gidan. Leƙen fuskan shi ta don tabbatarwa ko shi ne. Gaba ɗaya ya canza mata, ko ɗan gaisuwa ma da yake yin nan ma da yaba kwalliyanta ma yau bai ba. Duk da ma bata taɓa ma amsa mishi ba, amma tana jin daɗin hakan. Yau sai ta ji wani irin babu daɗi. Ta fara tunanin ko abin da ta yi mishi kwanaki ne ya ɓata mishi rai. Sai kuma ma ta tuna ai ya kai su Yola bayan wannan incident ɗin, kuma ai ba haka yake ba. Suna isa makaranta dai ya parking a inda ya saba, bai yi alaman ma zai buɗe ƙofa ba, bare ma ta sa ran zai fito. Zaman jiran shi ta yi na 'yan seconds kafin nan ta gaji ta buɗe don kanta. Har za ta fita ƙafar ta ɗaya na waje ta ce, "Kai, yau na ga iskokai suna yawo a kanka ko? To ka sani nawa fa sun dama naka sun shanye. Ɗan talakawa kawai matsiyaci." Banza ya mata yana ƙoƙarin danne zuciyar shi. Don tun da dai ta fito ya ji wani mugu mugun takaici da tsanarta. Ji yake kamar mahaifin ko ta yi gaggaura mata mari, sai dai kan yana tuna nasihan mahaifin shi a gare shi. Ta katse shi da, "Za ka fito ka riƙe min jaka ne ko shi ma ba za ka yi ba?" Banza ya da ita. A karo na biyu ta sunkuyo jikin window tana mishi kallon banza, ta ga dai ko a jikin shi kamar ma bai san ma tana yi ba. Kwafa ta ce, "Lalle ma yaron nan ka nuna min ma yanzu wuyanka ya isa yanka ko, tunda dai ka sha jar miya da kaza a gidan ubana. Baka fara ma karɓan albashi ba, dole ma ka zama ma ɗan iska. Ba ma ka fara karɓan albashi ba, dole ma ka zama ɗan iska. Za mu gamu ne." Ta bar wajen cikin fushi zuwa aji, ko da ma ta shiga ciki kawai dai tana cika tana batsewa. Kiran Bukson ne ya shigo wayanta, ko da ta duba ta ga shi ne ta ja ƙaramin tsaki ta ɗaga wayar. "Mai kyau, kina lafiya?" Ya faɗa daga ɗayan ɓangaren. "Kaga, please call me back later. Bana cikin good mood ne. Don Allah ki yi haƙuri ki saurare ni. Kullum in na kira ki sai ki ce ma in kira ki later. Kuma ma in na kira ma ba kya ban time don Allah." Ya faɗa yana yi kamar ma zai mata kuka. Ta ja tsaki ta ce, "Kai ne san ma baka kira a lokacin da ya dace sai a bad time. Ka ishi mutane da kira. Anyway ma me matsalar ka?" Ya langwabar da kai ya ce, "Duk duniya ban da matsala kamar mu haɗu. So nake mu zama very close kamar ma yadda kika min alƙawari farkon haɗuwar mu. In na ji sauƙin zuciya to zan neme ka." Dip ta kashe wayar ba tare da ta tsaya ma sauraron amsarsa ba. Ya ja tsaki ya ce, "Bebin nan ba ta da mutunci fa, in ma ba don kyanta ba ai har ma ta isa ma ta wulaƙanta ni. Lallai ma ba ta san ma ko ni waye ba, da bana Da ba dan Allah ya mata kyau tsantsa ba, wallahi da na yaga mata. Shi kaɗai yake magana yana kumbura fuska. Ta shiga aji ba tare ta tsaya kallon wanda ke ajin ba. Kwas kwas karan takalminta har ta yi tsakiyar ajin malamin ciki. Ya daka mata tsawa ya ce, "Ke, ba na son iskanci, ba ki gani a ajin ba ne za ki shigo? Ko kin manta rules ɗina ne? Ki tsaya a tsaye har in gama lectures ɗina tun da dai ba kya da kunya." Ya ci gaba da lectures ɗin shi. Ta juya za ta bar ajin ya ce, "Wallahi in kika fita ajin nan ko kin daina attending lectures ɗina, kuma ma ki sani kina da automatic carry over ko da waye ya tsaya miki kuwa." Haka kawai jinin su ma bai haɗu ba, duk lokacin da ya shigo ajin sai ya ƙaƙale ta da magana ko ya dinga tambayanta akan karatu har ma wanda ma bai yi musu ba, ko kuma ma ya ce mata tashi tsaye, ko kuma ya dizga ta ya ce zamanta ma bai yi ba, ko kayan jikinta ma is very bad. Ta rasa ma me ta tsare ma mutumin nan. Wallahi lecturer nan ba ƙaramin sata a gaba yi ba, me ma ta tare mishi ne a rayuwa? Kullum shi baya da buri illa ya tozarta ta. Sanin cewa malamin mai zafi ne kuma ma babban lecturer ne yasa ta ja ta tsaya cikin mugun ɓacin rai, ji take kamar ma ta fice ma ta haƙura ma da course ɗin. Sai dai kan is very important to her. Lallai ya kamata in koya wa malamin nan wallahi hankali, ya gama raina ne, ta faɗa zuciyanta. Har ya gama da ya fita kafin nan ya yi waje, ta tafi ta je wajen zamanta suka zauna. Ɗaura kai ta kan tebur tana tunanin me ya kamata ma ta yi mishi ne don ma ta gyara mishi zama. Fatima ta taɓo ta ta ce, "My friend, please dan Allah take heart. Ba wani abu a wajen. It's normal a matsayin mu na ɗalibai. Na san yanzu sai ki ɗaga hankalinki akan wannan abun." Jajayen idonta ta zuba wa Fatima, murya na rawa, tsabagen ɓacin rai ta ce, "Ya zama dole in ɗauki mataki akan mutumin nan. Ban san ma me yasa ya raina ni ba." Ta faɗa tana mayar da kanta kan tebur. In ranta ya ɓaci ba ta gani sosai, sai kuma jiri da zai dinga ma ɗibanta. Waya ta ciro ta danna wa Bokson kira. "An jima da ƙarfe 11 mu haɗu a restaurant." Bata jira ya amsa ba ta kashe wayar. Ya kalli wayarsa ya ce, "Good." Fatima ta ce, "What are you up to? Please don't try anything bad." Ƙarfe 11 kuwa suka haɗu. Ta yi ƙoƙarin sake fuskanta don tana neman alfarma a wajen shi, ta ce, "Malam Bokson, kwana biyu ka share ni, ko nema na ma baka yi." Ya washe baki ya ce, "A'a, ba haka ba ne mai kyau. Kin san ina neman ki sosai, ke ce dai kan sai dai ba kya cika min alƙawari, kwata-kwata ba kya samun lokaci." Sun ɗai ɗan taɓa hira sama-sama kafin ta ce, "Wani taimako don Allah nake nema a wajenka, anything for you mai kyau. Wani malami ne ya takura wa rayuwana, nake son ka koya mishi hankali." Ya yi dariya da ƙarfi ya ce, "Aikinmu ne wannan, ba kya da kes, kamar ma an yi an gama." A rannan tana tunanin a gama da malamin a gyara wa Shamsuddin kuma zama, saboda tana ganin ya gama ma raina ta a duniya. Sun gama shirya yadda dai za su yi kafin nan suka rabu. Tana zuwa wajen da Shamsuddin ya saba zama ya jira ta, ta ga babu shi, ga dai mota a rufe. Ta san da wahala mutum ya zauna a cikin mota ya rufe glasses ba AC, ba AC ya kunna ba, kuma ga zafi irin na Kano. Sai dai kan tunanin da Shamsuddin ba zai iya saɓa dokanta ba. Ya sa ma ta fara bugawa da tunaninta ko ma me ta ce mishi ma ai zai yi shi dole ko. Amma sai kuma ta gama ba haka ba ne, don ma gama ƙwanƙwasa gilas ɗin da ta yi shiru alamar babu mutum a ciki. Ta juyo da mamaki cikin takaici ina ya shiga don ma rainin wayo, yau kuma ya bar ta a tsaye tana jiran shi. Duk bayan seconds sai ta duba agogo saboda tana da wajen zuwa. Gashi Fatima ta tafi, ita kuma ma ba za ta iya hawa public transportation ba. Ta ƙura aƙalla ba ƙasar ba ta kusan awa ɗaya a wajen kafin nan ta hange shi manne da baƙin gilas ɗin shi yana tafiya yana bouncing. Gyaran tsayuwa ta yi ta riƙe ƙugu tana girgiza. Yana ƙarasowa kusa da ita ta fara balbale shi da masifa, ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. San ma bai kula ta ba dan ma ya san ma yana buɗe baki zai yi ɗuɗɗura mata ashar zai yi ko ma me zai yi. In kuma ta kuskura ta masa magana wallahi mammare ta zai yi. Ta gaji don kanta ma ta shiga mota ya figi motan kamar ma zai tashi sama. Duk gudunta sanda ma wannan figan ya bata tsoro ta yi muƙus a bayan mota cike da takaici. Yau gaba ɗaya he was very bad. Ta yi ƙofa ta ce, "Zan yi maganin ka ne ɗan matsiyata kawai." To lallai kan zaki maganin ɗan matsiyata, babbar magana. Fa matsiyaci fa ɗan wuta kenan, mara nasara. Mara rabon lahira kai.
Aka kira ka da wannan suna kan gaskiya bai yi ba. To, kamar yadda na sanar da ku, cewar wannan littafin ya samu rubutu daga Ruqayyah Ibrahim Gawata, wanda ni kuma Abubakar Sadiq Namiji wannan ke karanto muku shi a ƙarƙashin ɗaukar nauyin wasu bayan Allah mutane 11. Wanda suka kama kamar haka: Maman Khadija Kano, Zulaihat Shu'aibu Sokoto, Gwadabawa ƙaramar hukuma, Aisha Muhammad Sani ita ma Sokoto a Gwadabawa ƙaramar hukuma, Hawwa'u Muhammad Saudi Arabia, Harira Isa Edo State, sai Aisha Abubakar Oyo State, sai Maman Ansar Naija garin Kwantagora, wato ƙaramar hukumar ta Kwantagora, sai Hajara Benue, sai kuma Maryam Abuja, sai Fati Umar Kotono, wanda ta sha ɗayan ita ce Maman Fati daga garin Lagos. Saboda haka, kamar yadda na sanar da ku, su ne suka ɗauki nauyin wannan labarin, sai in ce muku ma'assalaman ku, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Fatan dai na ɗan fara dawowa hayyaci na kaɗan ko? To, a taya ni da addu'a.